Matsayin taimakon su, matsayin su to da kuma ba su zakka.
Matsayinsu, eh, da taimakon
To yayi wato kamar yadda ya faɗa, yana so ya masa ƙarin bayani akan matsayin zulqurba, ma'abota dangi. To ina jin in na fahimci tambayar, kamar ko yana nufin waccan magana da Allah yake faɗa Alƙur'ani, wa idza hadara qismata ulul qurba ko farzuquhum minhu. Idan ulul qurba sun zo wajen raban gado, Allah ya ce a san musu daga cikin abin gadon. To ban san ko yana nufin wani ko a suwaye zulqurba din. To in zulqurba din ne, suwaye ma'abota dangi? Misali, kamar mutum ya mutu, za a raba wa magadansa tarikarsa, za a raba ƴaƴa tarika da uwa, in daga ƴaƴa maza kaga ga uwa tana nan, uba yana nan, wayannan su za su yi gado ko da da ƴan uwa. To wayannan ƴaƴan fa sun toge ƴan uwa, ƴan uwa ba za su yi gado ba. To ƴan uwan nan su ne zawul qurba, tunda suna nan ƴan uwan wanda ya mutu ne, duk da yana da ƴaƴa maza kuma ga dukiya za a raba, kuma su ƴan uwan wanda ya mutu ne, Allah ya ce a san musu daga cikin abin da za a raba. To su ne zawul qurba. To sannan zan baya ta bi kamar yadda yake faɗa cewar ya taimakon su da kuma ba su zakka. A taimakon su wannan abu ne muhimmin gaske kuwa. Aka ce ka taimaka duk miskini ma, bare zawul qurba, bare in kana da dangantaka da mutum ka bashi taimako, ai wannan kana da lada bi ma, da ladan sadakar da ladan sada zumunci. Sannan zakka ma haka ta halatta ka ba su zakka, za ka samu lada bi ma, da ladan zakkar da kuma ladan sada zumunci. Tunda zawul qurba ɗin nan ci da su ba wajibi ba ne a kanka. Inda zawul qurba ne, zawul qurba ba wanda ya zama wajibi a kanka ka ci da shi. Wanda ba za ka ba zakka ba, wanda ci da shi wajibi ne a kanka. Matar ka ci da ita wajibi ne a kanka, ba za ka ba ta zakka ba. Ƴaƴanka ci da su wajibi ne a kanka, ba za ka ba su zakka ba in namiji ne bai balaga ba. In mace ce ba a kai ta gidan miji ba. Amma namiji ya balaga, ba ci da shi ba wajibi ne a kanka ba. Ihsani ne kawai ake yi, da kuma an taso har abin nan din ana ɗabi'a ta musulunci ta kyautatawa. Amma ɗanka in ya balaga, shi da ci da kansa. Eh, na ga ana dariya nan fara haka yake. Warai kuwa. Eh, ni da ci da kansa. In ka har gobe.
Akar makallau.
In ka ci da shi ka kyauta, amma shari'a ba ta dora maka ba. Na'am.
To ɗan kenan in ya balaga za a iya ba shi zakka?
Eh, za a iya bashi. Warai kuwa, saboda ci da shi ba wajibi na, illa iyaka malamai suna cewa sai dai in a wannan lokacin yana ƙarƙashin gidanka kana ci da shi, ba ka bashi ba. Ai kana ci da shi.
Da yarinya da ta je gidan miji.
Na in mace tana gidan miji za ka bata zakka wai, saboda kaga ci da ita ba wajibi, ai ci da ita yana kan mijinta. Miji ba zai ba matar zakka ba, amma mace in ta fita za ta ba mijinta zakka. Abdullahi bin Mas'ud matarsa ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta fitar da zakka, za ta iya ba mijinta. Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, kina da lada bi ma, kin fitar da zakka kuma ga ladan kin kyautata zaman ku da mijinki, kin sada zumunci.